Kuma wannan kisan da ake muna ɗin nan yayi yawa. Tun da sojojin Amerika nan suka zo, kullum sai an kashe mu. Shugaban ƙasar nan shine ya kawo muna wannan sojojin Amerika nan.
Tun buka shirya, wallahi sai Allah ya tsiye ka. Ka faɗi adadin mutanen da suka mutu, a kama rijistar kai ina kana ina. Ministan da yake da alhaki akan wannan kujerar, sai Allah ya tsaye da kai. Yaya akai? Yaya jinin wane ya rasu? Ya akai ya mutu akan haka?
Kuma America, 'yan Zionist, mutanen su Netanyahu, su ne a kan gaba wajen yada wannan alkura shine.
Game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintan kansu a ciki na matsalar rashin tsaro, yadda ake ci gaba da zubar da jini na 'yan al'umma, musamman abubuwan da suka faru a cikin wannan wata na Ramadana, malaman addini na ci gaba da tsokaci a kai tare da aika sako na musamman zuwa ga mahukunta.
To, assalamu alaikum jama'a. Farko dai ina wa ta'aziyya gwamnan Borno, abokina Umara Zulum, da kuma Vice President, shi ma abokina ne, His Excellency Kashim Shettima, da His Excellency da Governor of Borno, Professor Babagana Zulum, kuma da sauran duka 'yan Maiduguri da sarkin Maiduguri bayina, saboda ni Fulani ne. An kashe min 'yan uwa. Ba wai maganan wani abu. Kuma wannan kisan da ake muna ɗin nan yayi yawa. Tun da sojojin Amerika nan suka zo, kullum sai an kashe mu. Shugaban ƙasar nan shine ya kawo muna wannan sojojin Amerika nan. Tun da mu ba mu ga amfanin su ba, kashe mu da suke ɗin nan, tun da suka zo, da suka sauka a Bauchi, a rana aka fara attack na Alkaleri, har yanzu muna walan. Suna zuwa kuma bom ya fara tashi kuma a Maiduguri, jiya tashi a cikin gari ma ana kakkashe mutane. Saboda Allah, ranka ya daɗe, mu ma ba ma son su. Ka ɗauke su ka kai su Lagos kawai. Ko pastor da yake son su, Reverend Father ɗin na Ezekiel ɗin na Jos, aje a bashi su, tun da ya ce shi ya rubuta leta su zo, aje a bashi su zauna a gidansa. Mu ba ma son su. Ba ma son su don ba su da wani amfani a wajen mu. Kuma duk wajen da kaga sojan America, to akwai masu ɗin nan, 'yan Israel ɗin nan masu naɗa bomb. An kama su a Kuwait, an kama su a Saudi Arabia, kuma su US ne suke protecting ɗinsu. Da aka buga bomb a US ɗin, embassy ya buge, base ɗinsu ya buge, sun tare base ɗin ne, ba wanda za su kare. Don Allah, ranka daɗe, kawai su koma. Mu ba ma son su, ya soja ba ma son su, gaskiya magana. In kai kana tsoron su, ni ba na tsoron su, rake ya ci buro ba saboda zanzaro. Su koma kawai. Tun da suka zo sai kashe mu kawai ake 'yan arewa. 'Yan arewa ya kamata mu nutsu mu tuba, ba wai kawai mu dongola mutum. Ni ma na zaɓe shi a lokacin zaɓe, amma ba zai mu zaɓi mutum kuma a dinga kashe mu, kuma ya kashe mu ba zai je gaisuwa ba, zai tashi ya tafi sa London. An kashe mutane a Maiduguri, ya isa ma ya cancelling wannan, ya tafi ya je ya gansu. A yi mourning ma na wannan mutane kamar kwana ɗaya na yadda aka kashe mutane, mu nuna cewa haushin da muka yi. Duk wanda aka kashe arewa ba ruwansa, baya zuwa ya gaida su, ba ruwansa kawai. Abun da yake so kawai ƙuri'an arewa. Gwamnonin mu kawai suna ta decamp, suna koma APC, wawayen banza kawai. Ana kashe mu muna mutane, kuma ku kuna koma wajen saboda abun duniya da za ku samu. Gobe kiyama sai an tambaye ku, billahi lazi, da malaman mu ɗin nan masu naɗe rawani na irin su Jingir na, Allah sai ya tambaye ku, kuna so a zaɓi mutumin nan kuma ana kashe mu, kuma a zaɓe shi saboda ku kuna ƙaruwa. Allah ya isa tsakanin mu da ku. Kuma mu ba ma so yin Amerika su tashi su tafi, ko wannan kashe mu da ake din ya ishe mu. Kuma bayan wannan, duk ku duba wannan mutane ba, tun da suka zo abun ya ƙara tsaka tsamari. An kashe brigadier general, an kashe muna colonel, an kashe major, duka kuma yan arewa ne. To wai mu kam ya za a yi ne? Kuma ga mutane wanda aka riƙe ma yan ku, dukan su yan arewa ne. An ce duka ku ne, ba mu san kuɗin ya suke ba, har yanzu ba a tirayin ɗinsu ba, an tsare su ma iyalin su ba san wajen da suke ba, ba abun da ake. Wannan bambancin da ake nuna muna a shine 2027 za mu zaɓi wannan mutumin. Ku duba wannan abun fa, ku karanta takardar ta nutsu. Kuma yanzu gashi an kama Malami, an kama El-Rufai. Me yasa ba kama Fashola ba? Akwai ministan da ya sata ya fi Fashola, amma ba kama shi ba saboda shi daga can yake. Kuma ga Inyamurai su zai su tashi wasu na zaki wai Fulani, wai Fulani su yi kaza barai. Nnamdi Kanu ɗin nan da shi da Sunday Igboho abu ɗaya ne suke ba. Yace shi yana so Oduduwa, wannan kuma ya ce yana so Biafra. Suna haɗuwa ma suna meeting. Buhari ya sa aka kama shi. Da aka bashi beli ya gudu je Benin Republic, lokacin former chief army staff yana ambassador a Benin Republic, ya sa aka kama shi har aka ɗaure shi. Ya dawo, gwamnatin nan ta wanke shi, ta sake shi, har ya sa fulan APC yana musu campaign. Ku kuma Inyamurai kun kasa ku yi magana, kun damu kawai ku da maganar Fulani ne kawai. Ga wanda ya ɗaure Nnamdi Kanu ba Fulatani ne, Bayarabe ne. Wanda ya kai shi ko Bayarabe ne ko ba Fulatani ne? Wancan Bayarabe, akwai ba Fulatani da ya ce a ware ƙasa ne? Babu. Ga wanda ya ce a ware ƙasa kuma an sallame shi, kuma yana wa APC campaign. Kuma ba ku yi maganarsa ba, ko ku magana ku Fulani ne kawai.
Matsalan banza, mahaukata, ko ba ku san ma abin da kuke. Wani ɗaure shi rai da rai, gashi shi kuma wancan yana yawo, kuma abu ɗaya suka yi, kuma an kasa a kama shi. Kuma social media sun yi magana can a ƙasar Yoruba ba a kama su, amma mu na arewa kawai wani yayi akan magana Israel kawai an kama shi. Ni na ce mu Netanyahu ya mutu, kutumar ubansa, a kama ni.
Kuma America, 'yan Zionist, mutanen su Netanyahu, su ne a kan gaba wajen yada wannan Alkur'ani. Shi ne suka zo da wani bobanci, da wani daƙiƙanci, da wani hauka. Wai suka kawo wai da wannan za ka yi ƙalubale ga Suratul Fath, da wannan ayatar Suratul Fath. To wannan kawai misali, Suratul Saf na kwanan nan da aka yi shine Alkur'anin da wannan Anis Shorrosh yayi, Alfurqanul Haq, wanda America ta ɗauki nauyin yaɗawa da rarrabawa. Wai the true criteria, Alqur'anul Haq, yana da surorinsa shi ma. Wai kaji kuma wai in zai fara bismillah, kun san bismillah sa? Ai gashi na, ashe kuma ka yi downloading ko ka gani, wai bismil ab alkalimatu ruhil ilahi alwahid alawhad, wai da sunan uba, kalma, kuma ruhi mai tsarki, wanda yake shi kadai kuma shi kadai na gaske. Kaga ya shigar da Trinity a cikin bismillah. Wai so yake shi ma ya kula da bismillahir rahmanir rahim. Kun ga wai wace wai Suratul Nur, huwa nurul aqdas qad ashraka faja'a al-haqq wa zahaqa al-batil falyahtadi ta'ihun. Gwaranci. Wato shi yasa masana harshen Larabci da aka ce su kwaikwayi Alkur'ani, Al'asha, gwani wajen harshen Larabci, da aka ce ya kwaikwayi Alkur'ani, sai ya ce, "Kuna so na mayar da kaina abin dariyar Larabawa da har abada ba za a daina tsine, ba za a daina min dariya ba?" Ya ce, "Ai duk wanda ya gwada, duk wanda ya gwada, to ya riga ya tona ma kansa asiri." Ba cewa ai wanda ya yi ba, wanda ya gwada ya tona ma kansa asiri. Ku duba Musailama mana, da ya ce zai gwada zai yi. Ya wabar, ya wabar, wai shine yake ƙoƙarin ya kwaikwayi wal asr. Ya wabar, ya wabar, ya kai zomo, ya kai zomo. Innama anta uznan wa sa'iruka hafr. Kai fa ba komai ba ne sai kunnuwa, sauranka kawai sai haka. Ina azanci a cikin wannan? Wato basiran ma sai Allah ya ɗauke, ba ma za su samu basirar da ordinary mutum yake samu ba. To wannan ya ce daga ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani cewar ba isa a canza shi ba. Kuma fa wannan Alƙur'anul Haq, Alfurqanul Haq nan da suka ce, a Kuwait aka soma yaɗa shi, kuma America, 'yan Zionist, mutanen su Netanyahu, su ne a kan gaba wajen yaɗa wannan Alkur'ani. Kun ga yana daga cikin, don ku gane abin da ke cikin abin da yake damunsu a kan sha'anin Alkur'ani. Ku duba wani quotation da suka kawo, wai a ciki suke cewa, "Wa ma basharna bani Isra'ila bi rasulin ya'ti min ba'di kalimatina." Ban ba da bishara ga Bani Isra'il ba da cewa wani manzo zai zo musu bayan kalmar mu. Kaji? Eh, wai alƙur'anin ne, wai alƙur'anin da suke faɗa. Wai shine yake cewa ban yi bishara ga Bani Isra'il ba da cewa wani manzo zai zo musu bayan kalmar mu. Wato me yake ba su ciwo? Ai cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To so suke su goge wannan ayar, shine suka zo da wani bobanci, da wani daƙiƙanci, da wani hauka. Wai suka kawo wai da wannan Za ka yi ƙalubale ga Suratul Fath da wannan ayat ta Suratul Fath? To wannan kawai misali, Suratul Saf, wannan kawai misali ne akan wato yanda suke hankolan cewa sai sun canza Alkur'ani. Kuma in suka yi, mu ba abin da yake tabbata sai abin da Allah ya faɗa. Saboda haka Reverend da Komo ko da Chomo ko wane ne sunansa, ya je ya ta faɗa, ya ta zagin Allah. In i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kuma abinda mutu, Allah ya ce mutu bi ghaizikum, ku mutu da fushinku. Qad badatil baghdha'u fi afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kiyayya ta bayyana a bakinsu, abinda zukatansu suka kulle yafi wannan girma. Allah shine ya san girman abinda suka kulle. To amma abinda zai kwantar mana da hankali, kuma abinda zai daɗa ƙara musu baƙin ciki akan baƙin su cikinsu, fazadathum rijisan ila rijisihim wa matu wa hum fasiqun. Wato dauda akan daudarsu haka za ta hau akan su, shine faɗin Allah wannan. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. To sannan sifa ta biyar ta ƙarshe, alhamdulillah, yace tanzilun min hakimin hamid. Saukar da Alƙur'anin nan daga wato Allah ne, Hakim, mai hikima, gwani, kuma hamid, wanda ake yabansa, wanda kowa yake yabansa, wanda kuma komai yake yabansa, wanda kuma ya cancanci yabo. To wanda ya saukar da Alƙur'anin nan daga gare shi ne. To kuma abin da ke cikinsa na hikima shaida ne akan wannan, abin da ke cikinsa na yabo shaida ne akan wannan. Yaban zai sanya ka farin ciki. In aka karanta maka wata aya ka ji yaban, sai ka ji kamar ka tashi sama. To wannan shine shaida akan wannan Alkur'ani.
General Christopher, kada mu yi haka da kai. Kada mu yi haka da kai, General Christopher. Lokacin da aka baka wannan appointment na minista da farko, in ka lura, duka 'yan Najeriya sun yi farin ciki da wannan al'amari. Babu maganar Musulunci, babu maganar Christianity, dukkan mu mun yi farin ciki. Farin cikin mu kuma da kyakkyawan zato cewar zaka kawo mana abun da zai taimaka mana a ƙasar nan bisa abun da ya shafi maganar tsaro. Saboda haka, General Christopher, na gaya maka cewar a cikin mutane da suke cikin gwamnati a yanzu haka, ban cire maka ko ɗaya ba, daga kan shugaban ƙasa har yayi ƙasa, babu fa wanda yake da farin jini wadda kuma 'yan Najeriya suke kallon shi da mutunci da kima fiye da kai. Ina so ka san wannan. A cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, ba wanda ake masa kyakkyawan zato, wadda kuma ake tunanin yana da kishin ƙasa, wadda kuma ake tunanin yana da gaskiya, wadda ya fika. Saboda haka mu mun san al'amarin mutanen nan. Idan wani lokaci abu zai cakube musu, sai su dubi yadda saboda su yi juya hankalin mutane, sai su dubi wanda mutane suka fi tunanin an fiye da shi, sai su ɗauko shi su kawo shi kusa da su, domin saboda su albarkacinsa gwamnatin ta samu amincewar mutane a game da wasu al'amura za su iya faruwa ko kuma za su iya faɗa. Saboda haka, don su yi amfani da shi, ganin cewar an yarda da shi, za su iya ɗauko shi kusa da su. To saboda haka, mu yanzu mu abun da muke gani da kuma irin kalamanka da ya fita na kwana biyun nan, cewar wai ai wayannan yan ta'adda abun da ya samu yake ta karuwa, wai don sun yarda ne cewar tunda ana azumi su mutu da su shiga aljanna. To saboda haka, in sun yarda haka, ku kuma sojojin ku sun yarda cewa su aika su lahira. To saboda haka, kamar yadda suke yarda cewa za su mutu shiga aljanna, ku kuma ya kamata sojojin ku su yarda cewa sun je ne su aika su zuwa lahira din. To saboda haka, kaga kenan babu wani hujja da zai sa a ce sun gagari sojojin ku ko kuma wani abu a kusan haka. To saboda haka ne abin da nake son gaya ma General shine, idan mutanen nan fa za su nemi mana wasa da kai, gwanda ka ajiye musu aikin su. Mu muna tunanin kai kanka ma ka zama shugaban ƙasar ne, ba minista ba. Saboda haka, kafin su zo su bata maka suna, su sanya yadda da ƙarfin gwiwa da Najeriya suke da shi a kanka a zuwan maka da shi, to gwanda ka ajiye musu aikin su.